Don haka kar ka bar matarka cikin jahilci, kai ta makarantar islamiyya. Ranar ta'alim ɗauko ta ku zo, ta shiga masallacin mata, kai ka shigo na maza. Ko ba haka bane? Tunda aljanna ma ai kana so ku shiga tare. To dan me zaka bar ta, kai ka zo kai ta kwashe lada, ita tana can a gida? Kuma a gidan nan ba wata hanya da ka samar mata na neman ilimin addini. Ba daidai bane. Yana daga cikin haƙƙin mata akan mazajensu lalle su samar musu da hanyoyi na neman karatun addini. Na rantse da Allah, idan kuka biyo wa mata akan cewa abinci, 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 ko sutura, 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 ko maganin asibiti, maganin asibiti, ko duk hidimar duniya za ku shiga ku fita kun musu, amma abin da ya shafi addini babu ruwanku da su, na rantse da Allah za su ja ku zuwa wutar jahannama. Kar ka yadda da wannan. In Allah baka ilimin zaunar da su a gida, zaunar da su ka karantar da su. In baka da hi, ne ma musu islamiyya. Wannan fa shine daidai, kuma shine musulunci ya tanadar mana. Sabanin wannan to jahiliya sunanta. Allah ya shirye da mu, ya ba mu ikon aiki. To shine annan nisa'a qulna lin nabi, mata suka cewa annabi, ij'al lana yawman, sanya mana rana mana. Sai ya sanya musu rana kuwa, fawa azahunna, sai je musu wa'azi, ya karantar da su, ya ba su kaza. Kai har limamiya a zamanin manzon Allah an samu a zamaninsa, in ban manta ba Ummu Waraka sunanta. Karanta hadisin ta, yana cikin Bulugul Maram tare da sharhin sa Subulus Salam na Al-Amir San'ani. Ta zo ta samu manzo Allah, ta ce, ya Rasulullahi, ni mace ne yar kasuwa, ina jaura, ina saye da sayarwa, mata suna taruwa a gidana. Wata ran sai lokacin sallah ya ritsa mu, muna nan a cikin gida. Sai manzon Allah ya gwada ta, sai ta iya karatun Qur'ani, ta san hukunce hukuncen sallah, ta san kaza. Sai ce, ki je, na laɗa ki ne limamiya, daga lokaci yayi ga sahabi wani zai zo ya kira muku sallah, ki tada iqama ki ja ku sallah. Karanta hadisin Bukhari shi ma. An gane maganar da ke ku? Karanta littafin Bulugul Maram tare da sharhinsa Subulus Salam, sharhu Bulugul Maram, zaka ji ƙarin bayani. Wannan mata ta zama ita ce limamiya, tana jan mata yan uwanta sallah zamanin manzon Allah. Kai a ruwayar ma har aka nuna shi wannan sahabi da ke zuwa ya kira musu sallah sai ya koma gefe, kuma in sun tada sallah shi ma sai ya tada sallah, sai ya jona da su. Ka ji wani karatu kuma. Kuma ka ce sallarsa bata karɓo ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kai kanka wuta yanzu nan. Domin a zamanin annabi abin ya faru, annabi ya san yana faruwa, kuma bai ce masa me yasa kake haka ba. Kaga anan mace ta ja namiji sallah ko bata ja shi ba? To ina hukuncin wanda suke cewa mace ba za ta yi limanci ba, kaza kaza? Ni ma na tsaya muku iya nan, ba zan ƙara gaba ba. An gane maganar da ke ko? Allah ya sa mu dace. Sai annabi ya ce musu cikin wa'azin, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwaladi, duk matar da guda uku cikin ‘ya'yanta suka rasu, kanu laha hijaban minan nari, za su zama mata hijabi daga wutar jahannama. To sai malamai suka ce in an ce wa mace in ‘ya'yanta uku suka rasu za su zama mata hijabi, to namiji fa? Sai aka ce ai min babi aula ya zama namiji shi suka fara wa hijabi ma kafin ita matar. Don haka hatta namiji shi ma wannan hukuncin ya shafe shi. Da kai da uwarsu, in dai kuka binne ‘ya'ya uku, in ji annabi Muhammadu, to za su zamanto muku badala da kan da garki tsakaninku da wutar jahannama, in ji manzan Allah. Jama'a na fahimtar maganar da ke ku? Za su zamanto muku hijabi daga wuta, haka manzan Allah ya ce. Faqalat, sai wata mata ta ce, wathnani, hadda wacce ta binne yara guda biyu? Qala, sai annabi ya ce, wathnani, hadda wacce ta binne yara guda biyu. Ina fata an fahimta. To a wata ruwaya wata ta ƙara tambaya ta ce, hadda mai ƙwaya ɗaya? Annabi ya ce hadda mai ƙwaya ɗaya. Da haka da kai da matarka, in dai kun taɓa binne yaro ɗaya da ya mutu, to kuna da wani abu guda ɗaya da zai muku badala da kandagarki tsakaninku da wutar jahannama, in ji annabi Muhammadu. To yanzu ina hukuncin gwauraye wanda ba su yi auren ba ma tukunna? Eh, su dage su yi ko? To kun ji, iyayenku masu mata sun ce ku dage ku yi. Akwai yan bayan sallah, sallar azumi ko sallar layya? Ita sallah tana da yawa, kuma bayan sallar ta bana ko ta wata shekara. Ka san in ba haushe ya ce maka bayan sallah, to wallahi ka jira, baka san wace sallah bace daga ciki.
To Allah ya albarka, Allah ya kai mu lokacin. To ka gani, to kuma daga nan zaka gane ashe ma ai maka rahi ma wata daraja ce, kuma wannan zai sa ba za ka ɗaga mai ba hankalinka ba, saboda ya nuna ashe ma ba abin ka ɗaga hankali ba ne har kai ta kuka kana birgima ana lillike ka. Shi yasa malam ya kawo hadisin a cikin babin da ke magana akan a yi haƙuri idan an yi wa mutum menene rashi, saboda ya nuna ashe wata daraja ce ma, wata kima ce ta musamman da za ta yi maka badala daga wuta da kai da uwar shi. Ina fata an fahimci magana. To mu dai mun binne guda biyu. Eh, lalle ni na binne guda biyu. Kai ma kana tare da ni ko? To kaji Malam Shehu. Na? Eh, har da wannan aka haifa bare. Kai ma kana ciki? Allahu akbar. Ah, ga malam ma yana ciki shi ma. Eh, Malam Usman, kana ciki? Allahu akbar. To Allah ya shigo da kai. Eh, to ya halatta a yi mutum addu'a ce Allah ya sa ɗansa ya mutu don ya samu aljanna. Wannan fikihu ne na malamai. Eh, tattaunawa ce ta malamai, tunda an ce in ka binne ɗa ɗaya ko biyu ko uku za ka samu aljanna, to ya halatta a ce to Allah ya sa ‘'ya'yanka biyu ko uku su mutu ka samu aljanna, ko bai halatta ba? Sai Goburawa ne suke wannan addu'ar ko da Zamfarawa. Eh, akwai na ban ji ba. A bari sai sun taru tukunna, sai a ɗebi ƙwaya biyu daga ciki a bar ma sauran. Malam Usman. Eh, kai har uku.
Maza biyar, mata huɗu.
Duka ka binne. Allah ya haɗa mu da su da ku a aljannar Firdausi. Allah ya sa mu dace. To shine saboda haka wunji jama'a, a yi maka rashi ma ba ƙaramin alheri ba ne, saboda zai zamanto maka kariya daga wutar jahannama.